A kowane jam'iyya tana da matsala a ƙasar nan, in ji Alhaji Abubakar Atiku. Bari ku ji daga bakinsa a yayin da yake furta wannan magana.
Kowane jam'iyya tana da matsaloli, ba jam'iyyar da ba ta da matsaloli. Kuma muna nan muna magana da su har yanzu, kuma da yawa daga cikinsu suna zaune ba nan ba ba can ba, kuma mun tabbata ba zai kawo mana wani matsala da zai hana mu cin zaɓe ba, tunda a gaskiya mun amince da yadda za a gudanar da zaɓen a yanzu, domin ba irin zaɓen da ba ne inda gwamna zai tsaya ya ce sai wane da wane da wane za ku zaɓa da sauransu. A'a, an canja, doka ta canja. Yanzu zaɓe yana hannun mai zaɓe.
Akwai 'yan takarar shugaban ƙasa, musamman wanda ake kamar na ɗan takarar jam'iyyar LP, Labour Party da kuma NNPP. Ana ganin waɗannan za su yi maka kancal a harkar siyasar ka, da wataƙila da kuna tare da su da hankalin kwance, amma wataƙila za su yi tare maka da hankali.
A ko da kowa da kowa ya ce zai zaɓe ka a ƙasar nan, hankalin ka ba zai kwanta ba sai ran da aka yi zaɓe ka ci.
To amma waɗannan fa, Labour Party da misali Peter Obi da Kwankwaso, ba sa tare maka da hankali irin jama'ar da suke da su?
Ni ba su tayar min da hankali.
Akwai yiwuwar cewa wataƙila nan gaba kafin zaɓe ku haɗu da ɗaya daga cikin su?
Kwarai da gaske, ƙwarai, me zai hana?
Kana zaure?
Ai siyasa ce.